Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani aboki ya saki matar abokinsa saki biyu, har ma ya kama mata gida don ta je ta idda a can, da zimmarwa idan ta fito sai su angwance tare. Za mu kawo muku yadda bikin gidan Dije Mai Kwakwa ya haifar wa da Nasiru Garba Supa matsala, duk da cewa an yi zargin an ba wa 'yan sanda katan ɗin lemo don dai su bari a casu. Amma duk da hakan sai da suka yi ram da Nasiru Garba Supa. Wata babbar kotu a nan Kano ta haramta wa hukumar Karota kama masu baburan Adaidaita Sahu waɗanda ba su da tiraka wacce ta rikide ta zama sitika. Ita ma dai wata kotun majistiri a nan Kano ta sanya 2 ga watan gobe domin ci gaba da sauraron ƙarar kansilan Bacirawa da ake zargin ya haɗa kai da wasu ƙarti sun lakaɗa wani matashi duka, wai don ya ce da kansilan kaci taliyar ƙarshe. Kwanaki 9 ya rage a buɗe makarantu a nan Kano, filin Inda Ranka ya gano wata firamare da ta koma wajen kiwon shanu da kuma kamun kifi. Shin ina matsayin dala biliyan 3 da gwamnatin Kano ta ware domin gyaran makarantu kafin komawa? Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci da muke fatan ƙarƙare shi da saƙonnin ra'ayoyinku. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai mako guda kenan tun bayan tashin hankalin da ya faru ga mazauna rukunin gidajen masana'antu na sansanin alhazai da ke Hajj Camp a nan birnin Kano. A rana da irin ta yau ne Juma'a muka samu kiran gaggawa da misalin ƙarfe 10 na dare, wato lokacin da tuni wannan shiri ya hau aya an fara gabatar da shi, kan cewar a kawo waɗannan mutane ɗauki bayan da suka wayi gari da ganin task force, wato dai jami'an kwamitin katta kwana ɗauke da manyan motoci waɗanda suka dumfari gidajen nasu, suka buɗe kwanukan gidajen tare da fito da dukkanin kayayyakin mutanen da suke wannan sansani bakin titi. Sannan kuma aka fara rusau. Al'ummar da ke cikin waɗannan gidaje dai sun bayyana cewar a halin yanzu fa zaman duniyar su ya gigita, domin kuwa yanzu sun koma kwana ne a wasu daga cikin makarantun firamare da ma wasu makarantun sakandare, a yayin da kuma mazajensu suka koma kwana a masallacin Kamsu Salawati. A jiya ne matan da suke zaune a waɗannan gidaje suka gabatar da wata zanga-zanga a yammacin jiya. Wasu daga cikin matan da filin Inda Ranka ya zanta da su sun bayyana cewar kusan shekarunsu 40-40 a waɗannan gidaje, amma kuma daga baya gwamnati ta nemi da su tashi ta kuma ba su waɗan hasafi domin dai su je su kama haya. Amma dai sun ce kamata ya tunda mazajen su wahala suka yi wa al'umma aiki da kuma gwamnati ka'in da na'in, to kamata ya a mallaka musu waɗancan gidaje a matsayin diyar abin da suka hidimta wa al'umma.
Kai ko dabbobinmu da suke ciki sun san an walakanta mu. An ba mu takarda. To daga wannan takarda ba mu san hawa ba mu san sauka ba, da daddare ƙarfe 9 ne ina ɗaki aka zo aka ce mana an ce gobe za a zo a rushe gidaje. Ta ina za ka fara? Ina za ka je ka sa kayanka a lokaci guda a ce an tashe ka? Mai gidana ana nan, wallahi tallahi shi ma bai da mazaunin.
Gwamnati mun roƙe ta, mun roƙe ta. Ta rusa mu, ya za mu mun rasa yadda za mu sa kanmu. Ga mu da ƴaƴayenmu, mazajen nan namu ma'aikata ne. Alfarma muke nema ga shugabanninmu manya, a nema mana matsuguni saboda mu ba yadda za mu.
Ita ma dai wata mata dattijuwa wacce ta ce shekarunta kusan 40 a wannan gida ta bayyana wa Inda Ranka cewar a yanzu ba ta da makoma ita da 'ya'yayanta, da haka suke roƙon gwamnan Kano Kadimul Islama kan yi wa Allah da ma'aiki ya taimaka musu.
Ya hi 40 tun lokacin Mai Tatsi ne. Mazajen mu 'yan sanda ne. Aka ɗauko su aka ce ba za a zanna wuri ba masu tsaro ba. Suka zanna wallahi ɗan tun lokacin da muke ciki.
Tun a baya dai wata majiya ta bayyana cewar waɗannan mutane gwamnatin bata wofantar da su gaba ɗaya ba, domin kuwa a cewar wata majiya an ɗauki kusan naira 100,000 an ba su domin dai su tashi su je su kama haya a wasu gurare don dai su samu su ci gaba da rayuwa don gudun faɗawa irin wannan yanayi. To amma dai a wani tudu a wani gangare ba su yi amfani da waccan dama ba har kuma sai da wannan al'amari ya faru. Abin da ya tambaya a nan shine, shin wani dalili ne zai sanya a tashi mutum tsakar dare daga gidan da yake zaune? Sannan kuma wani irin taimako gwamnati za ta yi waɗannan mutane duba da cewar mazajensu sun ba wa jihar Kano gudunmawa a matsayinsu na tsofaffin ma'aikata? A jiya dai mun taɓa alli don jin dalilin da ya sanya aka tashi waɗannan mutane da kuma jin abin da za a gina a wajen da ya fi su muhimmanci.
Har ma a jiyan muka yi tambaya cewar masallaci za a gina ne ko kasuwa? Shin gidaje za a sake ginawa ko hotel? Tambaya kenan da muke ta jin sauran jin amsoshinsu a shirye-shiryenmu na gaba idan mai duka ya kai mu. To amma dai abin jira a gani shine lokaci, za kuma mu ci gaba da zuba idanu don ganin abin da za a yi a wannan guri. Allah kuma ya sanya mu dace. To daga matsugunan waɗannan mutane na ke sansanin Haji Kam sai kuma kasuwar 'yan katako da ke can Rijiyar Lemo, inda a jiya ne sabon shugaban ƙungiyar ta 'yan katako da ke Rijiyar Lemo a nan Kano, Alhaji Mahamuda Musa Abdullahi, ya karɓi ragamar tafiyar da shugabancin wannan kasuwa. Har ma a lokacin da yake saba layar zama shugaban wannan ƙungiya ta kasuwar 'yan katako, Alhaji Mahamuda Musa ya roƙi gwamnatin jihar Kano kan ta kawo masa ƙarshen ambaliyar ruwa da yake addabar wannan kasuwa, wanda ya haifar da gagarumin naƙasu wajen ci gaba da kuma bunƙasar wannan kasuwa.
Wannan kasuwa tamu muna da matsaloli na ɓangaren hanyoyi na ruwa wanda yake ba mu da hanyar ruwa. Ine muke mika kokon barinmu ga gwamnati da ta shigo ta taimaka mana.
Shi ma dai sabon ma'ajin wannan ƙungiya Alhaji Ma'azu ya ce ya karɓi mukamin ne amma babu ko da naira ɗaya asusun ƙungiyar. Da haka ne ma ya buƙaci 'yan kasuwa da su ba da haɗin kai wajen biyan haraji, domin da shi ne za a gudanar da ayyukan yau da kullum na wannan kasuwa ta 'yan katako da ke Rijiyar Lemo a nan Kano.
Duk gwamnati da kaga ta ci gaba, to da waɗannan kuɗaɗen da take ansa take yi wa al'ummar ta wasu ayyuka. To shine kiran da nake da al'ummar kasuwar mu ta 'yan katako, ku ba mu haɗin kai mu karɓi wannan harajin da za mu zo mu gudanar da ayyukan da za a yaba mana.
To Allah Ubangiji ya riƙa muku. A yau ne babbar kotun jiha ta ba da odar dakatar da hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano wato Karota daga kama direbobin baburan adaidaita sahu da ba shi da tiraka wacce ta rikide ta zama stika. Alƙalin kotun Justice Jamilu Shehu Suleiman shine ya haramta wa hukumar Karotan kama masu baburan adaidaita sahun har sai ta kammala sauraron ƙarar da aka shigar gabanta a madadin Abdullahi Yahaya Mai Sango. Lauya mai ƙara Barista Abba Hikima Fage ya yi wa Freedom Radio ƙarin haske kan yadda suka shigar da wannan ƙara da ma wannan dama da kotu ta bayar na dakatar da 'yan Karota da ma hukumarta wajen kama duk wani baburin adaidaita sahu da ba shi da tiraka wacce aka ce haramun ne. Ga dai Barista Abba Hikima Fage da ƙarin jawabi.
Yau kotu ta ce haramun ne daga yau wani mutum ya ƙara yin wani abu akan harkar wannan tracker din har sai kotu ta duba abin da yake gabanta kuma ta yi hukunci. Saboda haka yanzu duk wani wanda aka same shi ko dan Karota ne ko menene ya zama cewa ya kama mutum akan rashin tracker, ko kuma ya zama cewa ya kwaci babur din shi akan rashin tracker, ko kuma ya tambaye shi ma ina tracker take, to ya kai da hukuncin kotu na yau. Ba kuma za mu bari hukuncin kotu tsayayye irin wannan ya zama cewa wani mutum a duniya ya karya shi ya zama ba mai wani abu ba.
Barista Abba Hikima Fage kenan, lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam. Mai shari'a Jamilu Shehu Suleiman ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar har zuwa 21 ga watan Oktoba nan da muke ciki. To Allah Ubangiji ya kai mu. To tun da yake muna abin da ya shafi kotu ne, bari filin Inda Ranka ya garzaya zuwa kotun majistiri mai lamba 7 mai zamanta a filin jirgi ƙarƙashin mai shari'a Alhaji Mutar Garba Dandago, inda ta sanya ranar 2 ga watan gobe domin ci gaba da shari'ar nan wadda 'yan sanda suka gurfanar da kansilan Bacirawa Sadiku Rabi Zubairu da kuma Auwalu Sila Mai Wake. 'Yan sanda ne dai suka gurfanar da mutanen biyu a yanda ake zargin shi Auwalu Mai Wake da yunkurin tayar da tarzoma, shi kuma kansila Sadiku ana zargin sa da laifin kutse da haɗa baki don aikata laifi da tozarta ɗan adam da kuma sanadin rauni. Kunshin zarge-zargen dai ya bayyana cewar Auwalu Mai Wake ya yi wa kansila terere har ma ya ce ya ci taliyar ƙarshe. A yayin da shi kuma kansila ake zargin ya haɗa baki da wasu ƙatti sun je har shagon Awwalin da talatinin dare, sun ɓalle ƙofar shagonsa, sun tumurmusa shi, sun ja shi a ƙasa, sun sanya a buɗin mota, an kai shi ofis ɗin antidaba. Ko da ke da dukkaninsu sun musanta zarge-zargen. A zaman kotun na yau dai ɓangarorin biyu sun bayyana wa kotun cewar za su hau kan dandalin sulhu, alabashi su dawo kotun don ɗorawa daga inda aka tsaya. Idan mai sauraro na biye da mu, ko a makon da ya gabata sai da kotun ta tasa ƙeyar kansila gidan kaso har ya kwana ɗaya tal sakamakon laƙaƙi da yi na rashin halartar zaman shari'ar a kan lokaci. Ko da yake kotun ta bayar da belinsa. A yanzu haka dai mai shari'a Mutar Garba Ɗan Dago ya amince da roƙon da ɓangarorin suka yi na hawa kan dakalin sulhu, tunda dai sulhu fa alkhairi. An kuma sanya ranar 2 ga watan gobe don jin ko an sulhunta ko kuwa shari'ar za a yi. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Nan ina yi har yanzu ban daina ba.
To mai sauraro, daga jin wannan waƙa ta Nasiru Garba Supa ka san inda aka dosa. Wato dai shirin kai tsaye zai koma kan turka-turka da kuma cin kudamar kadangare da take faruwa tsakanin jami'an 'yan sanda, musamman DPO na unguwar Kwana Hudu da kuma Nasiru Garba Supa. Wato dai wannan shahararren mawaƙi dan marigayi Garba Supa, wanda shi ma shahararre ne a jihar Kano, ya kuma hau kan kujerar mahaifinsa. Nasiru Garba Supa dai ya ce an kira shi domin baje kolin waƙarsa a wani gagarumin biki da aka shirya a gidan wata amshakiya mai suna Dija Mai Kwakwa. Can dai a unguwar ta Kwana Huɗu. Inda ya ce bayan ya fara tasu an fara shirya biki, sai kawai 'yan sanda suka zo suka ce ina ai sai an tashi. Nan fa aka kaure har ta kai an kama Nasir tare da dukkanin yaransa, an kulle su a caji ofishin 'yan sanda na Kwana Huɗu. Ga dai Nasir Garba Supa.
Ana ɗauka ta wuraren biki haka, kuma musamman Kwana Huɗu ina yawan zuwa, dan sai in je Kwana Huɗu sau 10. Amma abin da yake faruwa, idan na je Kwana Huɗu ina wasa, sai 'yan sanda su zo su kama ni. Da na zo ina wasa, sai 'yan sanda su zo su kama ni. Sau biyu suna kama ni. Kuma kafin in zo in yi sana'a, tun ana saura kwana 3 sai na sa masu bikin nan sun je sun sanar da mai unguwa, sun sanar da ofishin 'yan sanda. Amma sai 'yan sandan sun ba da dama a zo a yi sana'ar. Kawai ina sana'a sai in ga mutane da sanduna da gorori an zo an kama ni, an kama kayan wasana. Sai na je na biya beli sannan fito. Wancan kamun da aka mun na farko sai da na kwana.
Ko da ke a lokacin da muke tsaka da haɗa wannan shiri, filin Inda Ranka ya tuntuɓi wata baiwa Allah wacce guda ce daga cikin ƙirjin biki da aka shirya wancan biki a gidan Mai Kwakwa, wacce ta yi wa Inda Ranka ƙarin haske kan yadda aka shirya wannan biki. Ko da ke ta ce batun kama su Nasirin da kuma kulle su har da batun ba da katan ɗin lemo a matsayin cin hanci da aka ba 'yan sanda, sai a biyo mu a cikin shirinmu na An Tashi Lafiya domin cin cikakken labarin, har ma da cin ta bakin kakakin 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Ba don wani ba, yanzu da wani ya sha wuya, hana mai arziki arziki rigimar tsiya.
To wannan kenan. Ranar 11 ga watan Oktoba ita ce ranar da gwamnatin jihar Kano ta ware kacokan domin dai buɗe makarantu a faɗin jihar Kano. Tun kafin sanar da buɗe makarantu a jihar Kano dai, gwamnatin jihar Kano ta sanar da ware sama da naira biliyan 3 domin gyaran makarantu a faɗin jihar Kano. Wakiliyarmu Hafsat Abdullahi Ɗanladi ta fara zaga wasu daga cikin makarantun don ganin yadda aka fara waɗannan gyararraki domin dai koma karatu ka'in da na'in. Inta wakiliyar tamu ta fara da wata makaranta da ke haɗe da firamare da sakandire a Ƙofar Na'isa da ke layin Makera, inda ta yi kallon abin mamaki. Domin ku ta yi kallon rashin kintsi a wannan firamare da sakandire ta Ƙofar Na'isa da ke layin Makera. Domin ku ta ga yadda Fulani suka yi riga-riga a cikin wannan firamare da sakandire suna ta kiwon shanu. A gefe guda kuma ga yara can suna ta su sakamakon tarin mamakon ruwan sama da ya taru a wannan makaranta. Haka da wakiliyar tamu ta wuce zuwa wasu sauran makarantun. Amma dai akan wannan gaba ya sanya filin Inda Ranka ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, wato Balaraba Ɗan Lami da Zuli, don sanar da shi halin da waccan makaranta ke ciki, kasancewa ita ce makaranta ta farko da muka fara ran gadi don ganin yadda aikin gyaran makarantu da ma shirye-shiryen buɗe makarantu a jihar Kano zai fara gudana. Amma a tashin farko sai muka fara cin karo da wancan yanayi, inda ya ce zai sanar da na gaba da shi, da haka za mu ba da dama domin ya sanar da waccan hukuma don ganin matakin da za su iya ɗauka. To wannan kenan. To amma za mu ci gaba da bibiya, Allah kuma ya sa mu dace. Daga unguwar Zuwa Ciki kuma wani aboki ne ya saki matar abokinsa saki biyu. Bayan da aka tsananta bincike sai aka ga cewar yayi hakan ne domin dai shi ma ya samu ya aure ta. Wakilinmu Yakubu Musa Kanwa yana da ci gaban labari.
Mutanen waɗanda dukkaninsu buzaye ne mazauna unguwar Zuwa Ciki sun hallara ne a gaban ƙungiyar nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network, inda ake zargin wani mutum mai suna Isa Ibrahim da sakin matar abokinsa Ahmed Ali har igiya biyu, kana ya ce zai kama mata hayar gida bisa zargin ta idda zai wub da ita. Ahmed Ali shine mijin matar, ya bayyana cewa abokin nasa Isa ya yi yunƙurin cin amanarsa ta hanyar raba shi da matarsa.
Tsakaninmu da yake shiga kullum yana nuna mata cewar ni na yi kaza kaza, har ta kawo rigima kullum, ta yau daban ta gobe daban, kuma shi na shigar da nasa buƙata, sai da ta kai ta kawo na kama su kirkiri yana yi mata waya.
Zainab Ahmed ita ce wadda wannan dambarwa ta faru a kanta, ta yi ƙarin haske a kan lamarin.
Shi yake mun shige da fita tun da ya ga baya nan. Sai dai kullum ya zo ya ce min ga abin da ya ce a kaina, shi baya so na, baya ƙaunata, baya son a yi mishi zance na. Don haka ya ce ma shi ya sake ni, shi baya ƙaunata, na bar mai gida. In ji Isan.
Sai dai wannan ake zargi da yin wannan aika-aika ya ƙi cewa komai.
Karibiya Halawan Kabara shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Global Community for Human Rights Network, ya bayyana yadda turka-turkar ta iske su da kuma matsayarsu akan lamarin.
A yanda dai ta ce, ya ce idan auren ya mutu zai kama mata ɗaki su idda, in suka idda shi kuma ya aure ta. Ga su nan dai idan ba su a samu matsala mai kyau ba, dama kaga abu ne wanda yake na 'yan sanda su faɗi da bincike domin a gurfanar da shi a gaban kuliya.
A nan kuma shahararriyar matar nan Hajiya Hadiza Almar'atu Saliha tana ci gaba da sanar da 'yan mata waɗanda ke dab da angon cewa cewar tana ci gaba da ba su kulawa ta musamman, musamman wajen kula da lafiyarsu, wajen kaucewa kamuwa da cututtukan infection waɗanda su ne suke lalata aure a wannan lokaci. Hadiza Mar'atu Saliha ta ce yanzu ƙofa a buɗe take da duk wacce take shirin angon cewa ta kakanta a haɗa ta, wanda kuma shine sirrin zamantakewar aure. Hadiza Mar'atu Sala ta ce a same ta a gidanta da ke Barau Inuwa, can ƙofar Gadon Kaya, bayan masallacin Juma'a na Usman bin Affan. Har ila yau ta ce akwai garaɓasa ta musamman, sannan kuma tana kiran dukkanin mata domin kuwa za a gabatar da gagarumar lacca akan mahimmancin aure. To sai a ziyarce ta. A nan ma dai shugaban alarammomi na wata haɗaɗɗiyar ƙungiya ta jihar Kano waɗanda suke gabatar da karatun Alƙur'ani domin zaman lafiya da yalwa da kuma samun arziki ɗorarre a jihar Kano, waɗanda suka safe shekaru 10 suna gabatar da gagarumin alheri a jihar Kano, sun ce a yanzu fa sun gaza, da haka suna roƙon mahukunta da su attajiri Audu Samad Isiyaka Rabiu da ma sauran al'umma su kawo wannan ƙungiyar alaramomi ɗauki, kasancewarsu sun taimaka gaya wajen zaman jihar Kano dunkulalliya, kamar yadda shi Malam Rabiu Musa ya kira ga mahukunta da sauran al'umma ka musu ɗauki.
Abin da Allah ya sare musu, wala Allah abinci, wala Allah abin da za a saya na abincin, muna lale marhaban da shi.
Malam Rabi kenan Alaramma. A nan kuma hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa wato NAHCON ƙarƙashin jagorancin Alhaji Zikirin Lahi Kulle Hassan na gayyatar al'umma bikin ƙaddamar da asusun gata mai suna Hajj Savings Camp ranar Lahadi 4 ga watan Oktoba a haramar hukumar da ke sansanin alhazai a nan Kano da ƙarfe 10 na safe. Masu masaukin baƙi dai gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Baƙi na musamman sun haɗar da gwamna Aminu Bello Masari na jihar Katsina da gwamna Muhammad Badaru Abubakar na jihar Jigawa. Wannan dai goron gayyata ne ga al'ummar birnin Kano da kewaye da kuma jihohin Arewa. Sanarwa daga hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Sannan kuma filin Inda Ranka zai amfani da wannan dama wajen taya abokan aiki murna sakamakon aure da suka yi, wato Abba Isa Muhammad na nan Freedom Radio da kuma Zulaihad Yusuf Aji. Dukkanin su mune musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya ba da ƙazantar ɗaki amma ba ta rashin shara ba. Kafin mi sallama, filin Inda Ranka ya karɓi ₦10,000 daga wata baiwa Allah ta shigo ta ce a samu mara lafiya ko waye a bashi. Sakonki ya iso, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ita ma wata baiwa Allah ta aiko da ₦2,000 ta hannun Samira Sa'adu Zakirai ta ce a wa mahaifiyarta addu'a Allah kai haske kabarinta. Sakonki ke ma iso, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma takardar neman taimako ta Aisha Sani mai neman naira miliyan 1 da ɗoriya da za a yi mata aiki a asibitin Kashi na Dala. Da kuma wani bawan Allah mai suna Mahmud Hassan, shi kuma da yake fama da lalura har ta kai jikinsa babu kyan gani, da yake neman tsabar kuɗi a naira 15,000 a matsayin kuɗin da zai sai magani. Da fatan za a tara aka za musu gaba ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Yakubu Musa Kanwa, sai kuma Bashir Sharfaɗi. Abraman Hamisu na Madina dai shine ya sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.